بس وحدة يا بوالي ما الأقل من عندها، فلون إن هضمت ولا قلت بحماي حسيني. عزيزة قلبك وجدتك روأها وبجدي يمكن من الكوف لازت بيكم شلون شمر يجناها وأنت تسمع بجاها من الكوف لازت بيكم غير تكون تحماها تناديك برفيع الصوت يا بويه ويا بعدي جالاي حسيني حسين حسيني حسيني. يا بويه من قطع رأسك ومن حوالي صلب ثيابك، يا بويه قطه كل مصاب مصاب الماجرى مصابك مصاب الماجرى مصابك. أصاب عيد البلا مكضب ومن في دم خبابك قبل لا شوك بها لحال يا ريت أنا أمت عيناي حسيني حسيني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآله.
Da farko muna da jaddada ta'aziyar mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da dukkanin manyan bayin Allah da dukkanin muminai a bisa wannan musiba wacce take da ta'alliki da kowa da kowa. Saboda in dai mutum halittar Allah ne shi, to wannan ƙadiyar ta sadaukarwar Imamul Husaini alaihi salatu wassalam to yana da ruwa da ita, ko ya sani kuma ko bai sani ba, kuma tana da haƙƙi a kansa. Babban haƙƙi a kansa shine Allah Maɗaukakin sarki ya nuna me za a yi, manzon Allah ya nuna me za a yi, Sayyida Fatima salamullahi alaiha ta nuna me za a yi akan wannan haƙƙin. Abu na farko a cikin wannan haƙƙin al'amarin sadaukarwar Imamul Husaini shine kuka da yin baƙin ciki da abin da ya faru, da tabbatar da goyon bayanka a cikin al'amarinsa, kamar yadda Allah ta'ala shi ne wanda ya fara yin wannan. Manzon Allah ya yi kuka, mala'iku sun yi kuka, Imam Ali alaihi salam ya yi kuka, Sayyida Fatima ta yi kuka, hakanan dukkanin halittu ma sun yi kuka. Saboda dukkanin halittar da ka ɗaga a wannan lokacin za ka ga wato tana fesar da jini ne, hatta duwar wasu. Sama ta yi kuka, ta yi jajir, hakanan ƙasa ma da dukkanin dangogin halittun Allah. Kamar yadda maudu'in karatun yau da za mu yi shine, na farko shine yadda da hukuncin Ubangiji Maɗaukakin Sarki da darasin da Imamul Husaini ya nuna mana wajen ɗaukar wannan hukuncin na Allah, sannan kuma da zuwansa wannan maudu'i da aka zubar da jini, aka share iyalan gidan manzon Allah da mabiyansu, wanda tarihi ba zai taɓa mantawa da abin da ya faru ba. To kamar yadda muka sani cewa Allah Maɗaukakin Sarki shine wanda ya halicce mu, sannan kuma kowanne abun halitta akwai irin hukuncin da Allah ya yi masa. Sannan halittun mu mutane mun kasu kashi biyu. Kaso na farko su ne annabawa da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko su wajen mutanen. Kaso na biyu kuma su ne mutanen da Allah Ta'ala ya aiko wa annabawan. Mu mutanen da Allah Subhanahu wata'ala ya aiko mana da annabawan, to akwai irin hukuncin da Allah Ta'ala ya yi mana. Wanda hukunci yi mana shine duk abin da waɗannan annabawan suka zo mana da shi, to yanzu wajibi ne mu yi haƙuri mu karɓi wannan hukuncin. Umarni, ka yi haƙuri ka karɓi wannan umarnin. Hani, ka ɗauki wannan umarnin. Inda aka ce ka aikata kuma ka aikata. Wannan shine abin da yake wazifar ka kai wanda ba annabi ba. Sannan su kuma annabawa wazifarsu shine ƙari akan wannan abin da na faɗa ɗin. Tunda duk abin da Allah Ta'ala ya umarci annabawa su aikata, to mu ya umarce mu da mu aikata, to su ma annabawa Allah ya umarce su da su aikata wannan abin. To saboda haka, to su kuma annabawan Allah da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko su, za su aikata duk waɗannan abubuwan. Sannan kuma ƙari akan wannan abin da Allah Ta'ala ya ce su aikata, suna sallah, muna sallah, suna sallah, muna azumi, suna azumi, sun ma fi mu, duk waɗannan abubuwan sun fi mu. To sannan kuma akwai wani abu guda ɗaya, shine aikin tabligin isar da saƙon Ubangiji. Wannan Allah ya hukunta musu wannan ne su kaɗai, tare da cewa shi wannan isar da saƙon Allah ɗin a cikinsa akwai abu biyu da za su iya faruwa. Abu na farko shine za a iya kisa, bi ma'ana za a iya kashe annabi. Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala, an karkashe annabawa. Sannan kuma za a iya azabtarwa. Za ka yarda da wannan? Dukkanin annabawa sun yarda da wannan hukuncin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi a kansu, cewar za su isar da wannan saƙon ko da ɗayan waɗannan abubuwan zai iya faruwa a tare da su. Ala sabilil misal, in ba mu misalin guda biyu, ɗa da mahaifi, Annabi Ibrahim alaihi salam da Annabi Ismail. Annabi Ibrahim alaihi salam yana kwance yana bacci, sai Allah ya yi masa wahayi. Allah Maɗaukakin Sarki ya masa wahayi akan cewar ya yanka ɗansa. Wahayi aka yi masa, ba wai ya yi mafarki ne yana yanka ɗansa ba, a'a, wahayi Allah ya mar ya yanka ɗansa. Duk wanda ya haifi ɗa ya san ɗa. Sai aka yi wa Annabi Ibrahim wahayi ya yanka ɗansa. Saboda haka shi akan kansa ya san cewar wannan wahayi Allah ya yi masa, sannan kuma ya ɗauki wannan hukuncin na Allah. Shi isa ma ya kirawo ɗan ya ji shi ma ya yarda da wannan hukuncin da Allah yi akan cewar a yanka shi. Ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka. Kaga daidai wannan nuƙudar idan ka tsaya, shi fa ya amince da abun, shi umartarsa aka yi, amma shi a karan kansa ya cinye wannan jarrabawar, ya ɗauki wannan hukuncin na Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Amma kai a karan kanka wanda kai ne mafa'ulun bihi, kai yankan zai tabbata a kanka, kai kuma fanzur ma za tara, kai kuma ya kake gani? Ka gani, sai Annabi Ismail ya cinye jarrabawa, shi ma sai ya ɗauki wannan hukuncin da Allah ya yi, sai ya ce me? Ya abati if'al ma tu'mar, ka aikata kawai abin da aka umarce ka. Kaga ba mafarki ya ba fa, kar ka fassara akan cewar mafarki yayi. Allah ne imar wahayi, yana kwance sai aka yi masa wahayi cewar kawai ya yanka ɗansa. Saboda haka ya kirawo ɗan ya gaya masa cewar ga abin da ya faru, sai ya ce ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Kamar yadda kai haƙuri na nima insha Allahu zaka same ni daga cikin waɗanda suka yi haƙuri. Saboda haka a nan sai Annabi Ibrahim alaihi salam ya cinye jarrabawa, ya karɓi wannan hukuncin na Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka shi ma Annabi Ismail ya karɓa wannan hukuncin. Amma da aka zo za a zartar da hukuncin, sai Allah ya yi, sai ya bada'i, sai ya canja. Sai Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim, sai muka canja shi da wani abin yanka mai girma. A nan gurin wasu daga cikin malamai suna cewa ai wannan ragon da Habila ya zo da shi ne aka yi ƙurbani, aka ɗaga, aka ɗauke shi, shi aka dawo da shi ya zama fansar Ismail. Amma kuma a balaga irin ta Ubangiji ya ce wannan rago ne a'azamu min nabi Ismail? Babu wani rago da ya fi Annabi Ismail fa. To sai aka ce shi fa wannan abin yankan fa Allah ya fanshi Annabi Ismail da wani abin yanka mai girma. To wane ne wannan yankan? Dai akwai shi. Allah ya riga ya yi hukunci akan wannan tahammulin fa, sai wata rana an aiwatar da shi, sai Allah ya karɓi shi ne ma Allah yake faɗa a Alƙur'ani, falamma aslama, yayin da Annabi Ibrahim da Annabi Ismail suka miƙa wuya akan wannan hukuncin na Allah suka yadda, sai Allah ya karɓa, sai ya fanshi Annabi Ismail da wani abin yanka mai girma. To Annabi Ibrahim, kamar yadda aka sani, shi ma Allah ya jarrabe shi. Allah ya hukunta masa za a jefa shi a cikin wuta, kuma wutan nan mai zafi, wuta sosai da sunan wuta. Allah ya hukunta Annabi Ibrahim za a jefa shi a wuta. Har ta kai da lokacin da aka yi majaujawa aka ɗaure shi, aka jefa shi a wannan wutar. To da aka jefa Annabi Ibrahim a wannan wutar, kafin ya ƙarasa, wanne darasi Annabi Ibrahim ya nuna mana wajen tahammuli da karɓar hukuncin Allah? Mala'ikun ruwa sun nemi cewar Annabi Ibrahim alaihi salam ya ba su umarni su jiƙe wutar, ya ce a'a. Mala'ikun iska da sauransu da sauransu. Annabi Ibrahim ya yarda cewar shi wannan nukuɗar, yarda da wannan hukuncin da Allah imar shi ne hadafinsa. Kamar yadda da aka yi abubuwa, suka yi abubuwa da Imamul Hussein, ai Allah ya yi magana da shi cewar ya Imamul Hussein, mu abin da muka hattama maka shine ka yi shahada, amma idan kana so a juyar da wannan abun ba tare da an tauye maka ladanka da komai ba, kawai ka ce ka ce kurin ayi, sai a juyar da wannan abun gaba ɗaya. Idan Allah ya ga dama sai ya yi wa mutanen irin yadda ya wa mutanen Hizqilu. Allah ya aiko mala'ikun iska suka danƙe iska, suka rasa shan numfashi gaba ɗaya, suka faɗi suka mutu. Sai Allah ya musu wannan. Amma Imamul Husaini yake cewa ne, sai yake cewa ni na yarda da hukuncin da Allah ya yi a kaina. Imamul Husaini ya ce na yarda da hukuncin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda a kaina, ya yanke a kaina. Annabi Ibrahim alaihi salam aka jefa shi a wuta. Da aka jefa Annabi Ibrahim a wuta, me Allah ya ce? Sai Allah ya ba mu labari ko? Sai Allah ya ce ƙulna, sai muka ce, in ji Ubangiji Maɗaukakin Sarki, ya naru kuni bardan wa salaman ala wa Ibrahim. A'a, sai ya zama yanzu wannan wutar an jefa Annabi Ibrahim amma bata ƙona shi ba. Bilhassali ma ta zama sanyi da aminci, amma ala Ibrahim. Inda tsuntsu zai wuce ta wannan gurin, ba Annabi Ibrahim ba ko wani mutum, to zai narke ne. Amma sai gashi abin da idan mutum ya je kusa da gurin ma baka isa ka je ba, Annabi Ibrahim yana zaune a ciki yana rayuwa saboda ya karɓi wannan hukuncin. To a nan gurin shi ma akwai abubuwan ban tausayi. Lokacin da Annabi Ismail ya amince da wannan hukuncin, sai Allah Ta'ala ya canja, sai ya zama yankan ba a yi ba. Lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim a cikin wuta, sai ya zama gashi an jefa shin, amma Wutar bata ƙona shi ba. Amma lokacin da aka sari Imamul Hussein alaihi salam, sai ta kama shi, saboda dama wannan aikin aikinsa ne. To haka nan Imamul Hussein alaihi salam ya zama ya ɗauki wannan hukuncin da Allah ya yi a kansa, wanda tun ranar da aka haife shi ake ta bayani akan wannan abun. A lokacin da abin da ya faru ya faru, manzon Allah ya isar da saƙonsa, Imam Ali alaihi salam shi ma ya ɗauki irin hukuncin da Allah ya hukunta masa, shi ma ya ɗauka. Har ma wani lokaci yake cewa ba fa zan mutu ba har sai na kammala ayyukana. Da musifa ta musiba, Imam Ali da kansa yake cewa ai ba zan mutu ba har sai na kashe mariƙina da nakifina da qasitun. Kuma sai da ya kammala ayyukansa tsaf sannan ya bar duniya. Hakanan Imamul Hassan alaihi salam shi ma haka yi. Imamul Hassan, karkace da ni bai san cewa an sa masa guba ba, ya yi tahammulin wannan hukuncin ne. Allah ya hukunta masa cewar fa ga wannan darajar, amma ba zai cin mata ba sai ta hanyar ya ci wannan gubar ya yi shahada. Wannan abun shi Allah ya hukunta masa kuma babu canji. Ma'asumi idan ka kawo masa abinci da guba zai gane. Shi isa ma lokacin da ta kawo masa abincin tana ƙoƙarin za ta ƙara, ce ya isa haka, wanda kika sa ma ya isa. Ta tabbatar mata da wannan, wanda kika sa ma ya isa. Al-Imamul Hassan alaihi salam shi ma haka ya ɗauki wannan hukuncin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi a kansa, ya ci wannan guba kuma ta zama ita ce sanadiyar shahadarsa. To yanzu kenan an zo wata nukuɗa mafi muhimmanci kuma mafi haɗari, ita ce nukuɗar Imamul Husaini alaihi salam, saboda ita ce wata nukuɗa wadda idan ka faɗi a jarrabawa a ita, to yana nufin kenan yanzu kai ɗan wuta ne na har abada. Sannan idan ka cinye jarrabawa a wannan, to yana nufin ka samu arziki na har abada. Kuma da yawa sun ci jarrabawa, da yawa kuma sun faɗi. Al'imamul Husaini alaihi salam, mutane suna da masaniya akan kowane shi, amma sai ya zama al'imamul Husaini alaihi salam yanzu zaman Madina ba zai iyo a wajensa ba ta kowanne janibi, ta ɓangaren abubuwa daban-daban. Imamul Husaini ya zo Maka. Lokacin da Imamul Husaini ya zo Maka, daga cikin mutane da sahabbai da sauran mutane masu tarin yawa, akwai wa'anda suka kafa wa Imamul Husaini sharaɗi a cikin yi masa taimako: idan ka zauna a Maka za mu taimaka maka, amma idan ka ce sai ka tafi wani waje, to gaskiya mu ba za mu bi ka ba. Saboda haka Imamul Hussein a nan gurin ka kalla ka gani, ɗan manzan Allah za ka kafa wa sharaɗi na ka taimake shi. Idan za ku zauna a Maka to za mu taimaka ma, amma idan ba za ka zauna a Maka ba to gaskiya sai dai ka tafi. Imamul Hussein alaihi salatu wassalam ya ce to ni zan tafi. Kuma da yawansu suka zauna, ko musulmi ne, suna yin azahar da la'asar. Yanzu waɗannan mutanen suna da uzuri a gurin Allah? Idan sallah kake gadarar za ka yi a Makka, to ai an tafi da sallar. Imamul Hussein ya tafi da sallar inda ya tafi da ita. Wacce sallar za ka yi ga Imamul Husaini zai tafi, kuma ma kana da sharaɗi kai sai an ma kai sai in za ka zauna a nan ne sannan za mu taimaka maka. Daga cikinsu akwai da fitattun mutane waɗanda suka yi ta maganganu, suka yi ta bayanai akan wannan sharaɗin. Al'imamul Hussein alaihi salam ya tafi, ya bar Makan, ya yi zango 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 zango, Wa'anda duk gurin da Imamul Husaini ya sauka yana da suna, yana da abubuwan da i a gurin. Kaga ba magana muke akan sa a hanya ba, darasin shine zuwansa gurin da kuma abubuwan da suka faru da kuma irin darussan da suke ciki, wanda ya kamata kowa ya nutsu ya fahimta ya kuma gane. To al-Imamul Husaini alaihi salam, kamar yadda aka sani, shine mutum na farko da 'yan mutanensa, ayarinsa, 'yan ayarinsa. Imamul Husaini ba za ka ce runduna ba, kar ka kira mutanensa da runduna, sai dai ka kira su da ayari. Tun daga baki ɗayansu idan ka cire mutanen da aka taho da su da wa'yanda aka yi ta abubuwa a hanya da abubuwan da aka yi, su 72. Kaga ko mutanen da suke su 72, ai kaga sai dai ka ce ayarin matafiya. Ana hanya labari ya zo cewa Muslim bin Aqil an kashe shi, Hani bin Urwa shi ma an kashe shi. A lokacin da mutane da dama, al-Imamul Husaini alaihi salam ya ce to ku tsaya, ku dakata, yanzu labari ya zo cewa an kashe ɗan uwana Muslim bin Aqil, Hani bin Urwa shi ma mai masaukin ɗan Aqil ɗin da an kashe su. Yanzu kenan wannan yana tabbatar da cewa yanzu mun kama hanyar tafiya ne zuwa ga mutuwa. Saboda haka dukkaninmu nan yanzu za a kashe mu. Saboda haka duk wanda bai shirya wa mutuwa ba, Imamul Husaini ya bashi dama akan cewar yana iya tafiya. Malaman tarihi suka ce inda ka san a ajiye tsuntsaye sai a jefa musu tsakuwa a cikinsa, haka mutane suka tarwatse. Sai gashi ana tankare da sai kowa fur, Imamul Husaini ya ba da dama, ai yanzu fur kowa ya tace. Sai ya zama sai 'yan tsirarin imani da imani wa'anda ba za su sha wannan ruwan ba kuma ba za su kamfata ba. Da 'yan wa'annan mutanen, al-Imamul Husaini shine mutum na farko wanda ya fara zuwa wannan gurin. Bayan Imamul Husaini ya je, na yi a gurguje a tsatsallake, sai daga baya Hur shi ma ya je. Imamul Husaini ya ba su dama su je wannan kogin na Furat, an gane ko, su je su sha ruwa. Suka sha ruwansu, suka yi abin da suke so. Imamul Husaini bai hana su ba. Wanda Imamul Husaini yana da mazajen da za su iya su ma su ce ba ku isa ku zo nan gurin ba tunda ma gashi mun riga ku zuwa. Amma Imamul Husaini ya ba su dama, suka zo suka yi abin da za su yi. A wannan lokacin da asuba ta yi, sai Imamul Husaini ya yi sallar asuba. Bayan an yi sallar asuba, sai Imamul Husaini ya gaggawar cewa mutane kowa ya zo ya hau dawakinsu. Idan kowa ya zo ya hau dawaki, sai mai gaggawa sai ya zama mun rabu da wayannan mutanen. Saboda haka to a nan ne sai shi Hur ya tare Imamul Husaini alaihi salam. To dama shi ɗan Ziyad, Ubaidullah bin Ziyad, ya aiko wa Hur wasiƙa. Abin da yake cewa da shi shine, bayan ya aiko masa da wannan wasiƙar, abin da yake cewa shine, bayan haka ka tare Husaini ɗan Ali gurin da ga wasiƙa ta nan, abin da nake so in gaya maka a ciki shine ka tare Husaini ɗan Ali. Sannan a irin gurin da nake so ka tsare shi shine, ba na so ka tsare shi a gurin da yake akwai kore. Duk abin da yake akwai kore a gurin ma, tsiro ko wani ciyawa ko wani abu, kada ka tsare shi a nan. Sannan kuma kada ka tsare shi a gurin da yake akwai ruwa. Kada ka yi wannan, kada ka tsare shi a gurin da yake ruwa. Idan ka kalli wannan, akwai matuƙar mugunta a ciki. Idan yunwa ta kai yunwa, ana iya cin ciyawa. To idan za a tare shi, to kar a tare shi a gurin ciyawa ma, balantane kuma ruwa. Ya ce na gaya maka wannan saboda haka kuma shi wannan wanda na bashi wasiƙar ya kawo maka, To na ce kada ya tafi daga inda kake har sai ka zartar min da umarnina, har sai ka zartar da umarnina. Ba zai barka ba har sai ka zartar da umarnina. Ya ce wassalam. Shi ne ƙarshen wasiƙar tasa. To lokacin da Hur ya karanta wannan wasiƙar, muna magana akan zuwan Imamul Husaini alaihi salam filin Karbala da abubuwan da suka faru da darasin da ya kamata mu kalla. To lokacin da Hur ya karanta wannan wasiƙa ɗin, sai yake cewa wannan wasiƙar shugabana ne Ubaidullahi bin Ziyad, kuma ya umarce ni in tare ku a wannan gurin da ya siffanta. Saboda haka ba kuma sannan ya ce wannan ɗan aikensa ne a tare da ni, ya ce ba zai rabu da ni ba har sai na zartar da umarninsa a cikin ku. To saboda haka da ya faɗa musu wannan, ya faɗa wa al-Imamul Husaini alaihi salam da shi da waɗannan bayan Allah raunana. To daga cikin habban Imamul Husaini akwai Ibn Muhajir al-Kindi. Saboda haka yana tare da Imamul Husaini alaihi salam, sai yake cewa da wannan ɗan aiken, yake cewa kai wato uwarka ta yi asaran haihuwa, me ka zo da shi? Ya ce uwarka ta yi asaran haihuwa. Ya ce me ka zo da shi wannan? Wanne irin saƙo ka zo da shi? Wacce wasiƙa ka zo da ita? To a wannan lokacin ne sai yake cewa ni ina yin biyayya ne ga imami, wato shugabana Ibn Ziyad la'anatullahi alai. Ya ce ina so in yi biyayya ne ga shugabana, imami na, kuma ina so in cika bai'ata a tare da shi ne. Saboda haka, don haka shine wannan shine abin da ya zo da ni in kawo wasiƙa, kuma in zauna ba zan tafi ba har sai na ga an zartar da wannan abin da yake faruwa. Allah ya sa an gane wannan nukuɗar. Ɗaya daga cikin sahabban Imamul Husaini ne yake gaya wa wanda ya zo da wannan wasiƙar cewa uwarka ta yi asaran haihuwarka, me ka zo da shi? Sai shi kuma yake cewa da shi a'a, ni ina zartar da umarnin, wato ina yin biyayya ne ga imami, wato a nan sai ya kira Ibn Ziyad da imaminsa, sannan kuma ina so in cika bai'ata ne. To saboda haka sai yake cewa da shi wato kana nufin ka saɓawa ubangijinka ta hanyar yi wa imaminka ɗa'a a cikin halakar da kanka? Yake cewa to wuta ta tabbata gare ka. Yake cewa bi'sal imam imamuka, tur da wannan imami wanda ka kira shi da imaminka. Yace Allah maɗaukakin sarki yana cewa a Alƙur'ani waja'alnahum a'immatan yad'una ila nari wa yawmal qiyamati la yunsarun. Yace fa imamuka minhum. Da Allah maɗaukakin sarki yake cewa sai muka sanya musu a'imma, shugabanninsu, suna kiransu zuwa ga wuta, ranan alkiyama kuma ba za su taimake su ba. Sai ce to wannan wanda ka kirawo a matsayin imamin naka ɗan Ziyad da ya aiko ka da wannan saƙon, ya ce to minhum, yana cikinsu. Saboda haka sai ya zama a wannan gurin al'imamul Husaini ya yi maganganu da dama irin su ku ƙyale mu, ko mi gaba ko mi baya ko mu koma ma inda muka fito, duk babu wannan, duk babu wannan. To saboda haka a wannan lokacin sai Imamul Husaini alaihi salam, sai shi Hur sai yake cewa bayan duk wayannan kiraye-kiren na Imamul Husaini, to a nan gurin malamai suna yin bayani akan cewa ku kalli irin takun da Hur yake yi, yayi kama da ba zai tabbata a haka ba. Kun ga a wancan gurin cewa yayi wannan wasiƙa ce daga shugabana, ya umarce ni da in tare ku a nan gurin, saboda haka kuma wannan ɗan aikensa ne, ba zai tafi ba har sai ya gana zartar da wannan abun. To a nan gurin bayan duk Imamul Husaini ya yi masa wa'annan maganganun, me yake cewa? Sai yake cewa ma astati'u zalik, yake cewa ba zan iya haka ba, ba zan iya hakan ba. Duk wa'annan abubuwan da Imamul Husaini ya nema, to ba zan iya ba. Ya ce wannan mutumin fa Ibn Ziyad ne ya turo shi dan ya ga me zan yi. To kaga kenan idan ka akasa masa haka, Cewa kenan inda duk ba wa'yancan yanzu zai ƙyale Imamul Husaini kenan. Kaga ai, kaga wannan yana nuna cewa wannan mutumin akwai 'yar wata ƙofa ko da ta allura ce a cikin zuciyarsa. Shi sa kaga ai daga ƙarshe ya fito da ita ko yake cewa me? Yake cewa wasu zaɓuɓɓuka ne guda biyu, da wuta da aljanna. Yace kuma wallahi ba zan zaɓi aljanna ba, zan zaɓi wuta ba. Yace wallahi ba zan zaɓi wuta ba. Kafin mu zo nan, a wannan lokaci bayan ya tabbatar da cewar ba zai bar Imamul Husaini ba, to a nan ne sai Imamul Husaini sai ya miƙe, sai ya huɗuba, ya gode wa Allah, ya yabi Allah, ya ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Imamul Husaini yi wa manzon Allah salati. Imamul Husaini alaihi salam yake cewa, ya ce haƙiƙa duniya ta canja tun daga ran nan. Ya ce duniyan nan ta canja. Imamul Husaini alaihi salam yake cewa gashi nan ta zama kamar wajen kiwon da babu abin da dabbobin za su kiwata. Ya ce haƙiƙa duniyan nan ta zama gashi nan ana kallon gaskiya amma ba a iya aiki da ita. Imamul Husaini ya ce gashi nan ana karyan ƙarya amma ba a hana, ba za a iya hani da ita ba, ana kallon ɓata amma ba za a iya hana da ɓata ba. Ya ce to ni wallahi ba na kallon mutuwa illa arziki. Imamul Husaini ya ce ba abin da nake kallon mutuwa in ba arziki ba, wato mutuwa ita ce sa'ada da a ce ina rayuwa da azzalimai. To a wannan lokacin ne sai ɗaya daga cikin sahabbansa sai ke cewa, ya Imam, haƙiƙa mu fa mun ji shiryarka kuma mun fahimci maganarka. Yake cewa wallahi inda ma a ce wannan duniyar muna da sauran rayuwa a cikinta, to za mu tabbata ne a cikin sadaukarwa a cikin al'amarinka. To Zuhairu bin al-Qain yana cewa da Imamul Husaini alaihi salam, sai yake cewa da shi, ya Imam, ni ina ganin mutanen nan kawai mu yaƙe su yanzu kafin waɗanda za su zo bayan su. Yaƙar waɗannan mutanen zai fi mana sauƙi fiye da in muka bari waɗanda za su zo baya za su zo, saboda rundunoni ne kala-kala za su zo. Don haka yanzu tun da mu ga su, kawai Imam ka ba mu dama sai mu yaƙe su, sai mu abin da za mu yi kawai. Darasi. Sai Imamul Hussein ya ce ni ba zan fara yaƙar su ba. Ya ce ni ba zan fara yaƙar su ba. Ya ce ba za mu fara yaƙar su ba. To a wannan lokaci ranar Alhamis ne, ranar 2 ga watan Muharram, shekara ta 61 bayan hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To Imamul Husaini alaihi salatu wassalam sai yake cewa, sai yake tambaya yayin da ya haɗu da mutane, sai yake tambayar su, sai yake cewa wannan gurin ya sunansa? Shi ma akwai darasi kenan. Imamul Husaini baƙo ne. Kana so ka ce Imamul Husaini bai san gurin ba a matsayinsa na ma'asumi? A'a, wani yare akai na a daɗa fito maka da komai a yanda za ka iya ganewa kuma ka fahimta. Sai Imamul Husaini alaihi salatu wassalam sai yake cewa wannan gurin ya sunan nan gurin? To sai waɗannan mutane suka ce da shi wannan gurin ana ce masa Shaɗu Furat. To shine sai Imamul Husaini sai ya tsaya ya shiru haka, sai ke cewa hallahu ithmun akar, yana da wani sunan bayan wannan? Saboda haka sai suka ce ya Aba Abdullah, ka ƙyale wannan gurin, kar ka tambaya a kansa kawai, ba sai ka tambaya ba, kawai ka ƙyale tambayar. Bayan Imamul Husaini ya ce yana da wani sunan bayan wannan sunan nan gurin, sai suka ce ka bar wannan tambayar kawai, ba sai ka tambaya ba. To a nan ne Imamul Husaini ya ce ina haɗa ku da kakana manzan Allah, akbaruni hallahu ithmun akar, ina haɗa ku dan manzan Allah. Malam, kamar kai ne baka ce mutum dan manzan Allah ka gaya min gaskiya.
Yana da wani sunan bayan wannan? To shine sai suka ce da shi ƙalu, sai suka ce yuqalu laha Karbala, wannan ƙasar ana kiranta Karbala. Bayan al-Imamul Husaini alaihi salatu wassalam ya ji wannan, fabaka, sai Imamul Husaini ya fashe da kuka, ya ce wannan shi ne ƙasar baƙin ciki da bala'i. Sai Imamul Husaini ya ce ku ɗebo min ƙasar gurin ku bani danƙi ɗaya. To a lokacin sai suka danƙo ƙasar aka bawa Imamul Husaini alaihi salatu wassalam. To bayan an danƙo wannan ƙasar an baiwa Imamul Husaini, sai ya sansana ta. Da ya sansana sai ya ce hazihi hiya allati ja'a biha Jibra'ilu min indi rabbil jalil li jaddi rasulullahi qailan inna hazihi mawdu'u turbatil Husayn. Al-Imam al-Husaini ya ce wallahi wannan ita ce ƙasar da mala'ika Jibrilu daga Allah maɗaukaki ya zo wa kakana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce wannan ita ce ƙasar. Saboda haka sai Imamul Husaini sai ya watsar da ita, sai ya watsar da ƙasar. Da ya watsar da ita sai yake cewa huma ra'ihatun wahida, sai ce da wannan ƙasar da kuka ɗebo min, wannan ƙasar da kuka ɗebo mini da wacce mala'ika Jibrilu ya kai wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ba shi labari a kanta, har aka baiwa Saida Ummu Salama wannan ƙasar, ya ce to ƙanshinsu iri ɗaya ne, babu wani bambanci. Saboda haka yake cewa ƙanshinsu iri ɗaya ne, ya ce tabbas nan gurin ne. To a wannan gurin sai Imamul Husaini alaihi salam sai yake cewa da sahabbansa kowa ya sauka. Ya ce kowa ya sauka, ya ce wallahi wannan gurin ne za a zubar da jininmu. Ya ce wallahi a wannan gurin ne za a kashe mazajenmu. Imamul Husaini alaihi salam yake cewa, ya ce wallahi a wannan gurin ne za a yanka ƙananan yaranmu. Al'imamul Hussein ya ce a wannan gurin za a binne mu, kuma a wannan gurin za a tashe mu. Al'imamul Hussein alaihi salam ya ce a wannan gurin ne za a daddatse gaɓaɓuwanmu. Al'imamul Hussein ya ce a wannan gurin ne za a rinar da gemuna da jini. Al'imamul Hussein ya ce a wannan gurin ne mala'ikun sama za su yi wa kakana da babana da babata ta'aziyyata. Al'imamul Hussein ya ce wallahi a nan gurin ne kakana ya yi wa Ubangiji na alkawari, ya ce wallahi kuma ba zan saba alkawarin kakana ba. Ka kalli wa'annan kalmomin, ka kalli wa'annan kalmomin. To a wannan lokacin Al'imamul Hussein alaihi salam yana yin wannan. Saboda haka tuni shi Hur ya riga ya yi gaggawa ya tare tsakanin Al'imamul Husaini da kogin Furat da shi da waɗanda suke tare da shi. An ce tsakanin Imamul Husaini da kogin Furat ɗin bai fice mul 3, mul 3 ne, mul 3 ne. An gane ai. Saboda haka wannan yana nufin kenan al'amura za su yi zafi sosai, wata irin musiba za ta faru kenan wadda Allah maɗaukacin sarki ya riga ya rubuta ta, da kuma irin darussan da suke cikinta, da kuma irin ma'anar da take faruwa a cikinta. Al'imamul Hussein bayan haka ta faru, kawai sai aka ji yana cewa Ya dahrun uffin laka min khalil min talibin bihaqqihi qatil wa kullu hayyin salikin sabili wa innamal amru jali ila al-jalil kam laka bishtiraqi wal asili والدهر لا يقنع بالبديل ما أقرب الوعد من الرحيل سبحان ربي ما له المثيل. يا دخ أف لك من خليل من طالب بحقه قتيل وكل حي سالك صبيل وإنما العمر إلى الجليل كم لك باشتراك والعسيل والدخر لا ينقنع بالبضيل ما أقرب الوعد من الرحيل سبحان ربي ما له المثيل.
Imam al-Husaini yana ta faɗar wannan, yana ta faɗar wannan, yana ta faɗa, yana ta maimaitawa. Imamu Zainul Abidin ne ce a'a, ya ce kawai ni da na ji Imamul Husaini yana ta faɗar wannan, ya ce sai na lazamci shiru kurin, sai ne shiru ina kallonsa yana ta faɗa fa wayannan abubuwan da na karanta. To Imamul Husaini yana ta faɗa bayan duk sun sauka a wannan gurin na Karbala. Ya ce kai saboda yawan maimaitawar wannan abubuwan da Imamul Husaini ya ce har sai da na haddace su kawai, sai na ji na haddace su kawai, na haddace kawai, sai na ji na haddace su.
To a wannan lokacin ita Sayyida Zainabul Kubra salamullahi alaiha ita bata zamci shiru ba.
Shi Imamu Zainal Abidin ne sai ya shiru saboda yawan faɗar su ma shi yanzu ya haddace wayannan abubuwan da suke cike da tauhidi da abubuwa na ban mamaki.
To shine Sayyida Zainabul Kubra kawai sai ta fashe da kuka, alamun tashin hankali da baƙin ciki da damuwa duk sai ya bayyana a cikin wato ainihin fuskarta. To a wannan lokacin al-Imamul Husaini alaihi salatu wassalam sai ta fuskanci Imamul Husaini,
sai take cewa da shi,
ya kai ɗan uwana, ya hasken idaniyata.
Sai take cewa da shi, ya nake ganin ka kamar wani mutumin da ya sallama wa mutuwa ne, ya haka?
To shine sai Imamul Husaini alaihi salam a nan ma sai ya bayar da wani irin darasi, ya bayar da wani irin darasi,
yake cewa da ita,
fa nazara ilaiha al-Husaini alaihi salam, sai Imamul Husaini ya kalli ‘yar uwarsa Sayyida Zainabul Kubra. Malam, babu mutumin da aka cutar da shi a duniyan nan akan wannan addinin sama da Imamul Husaini. Wallahi malam, hatta adadin 'ya'yan Imamul Husaini sun fi adadin da aka sani. Akwai 'ya'yansa ma da ba a san su ba. Kai akwai misali, akwai 'yar ma wadda ita ce ta bayyana ma kanta. Wani bawan Allah kamar Kula, sai da Kula ba a santa ba, ga tarihinta anan da bayananta da inda aka binne ta. Da kanta kawai ta bayyanar wani bawan Allah a mafarki, ta ce kai ni fa 'yar gidan Imamul Husaini ce, gashi abin da ya faru da ni, gashi an binne ni a gu kaza, ina gu kaza aka binne ni, ko labarin baka sani ba. Malam, wani abin da aka yi wa Imam Husaini ko labari ba za ka ji ba. Ya kwanta he shari, sai da ya haka wajen so biyar, sannan ya ce kai, shi ne fa aka je fa aka gano ma kabarinta, wanda mu duk lissafin da ake yi ma 'ya'yan Imamul Husaini ma ba a ma santa ba. To yana da 'ya'ya ma waɗanda ba a ma san da su ba. Kuma duniya ta karɓi haka, ta karɓi haka saboda cutarwa. Mutumin da aka cutar da shi, aka kashe shi, sannan kuma aka kashe masa hadafi, shi ma hadafin shi ma kamar mai Malhamatul Husainiya ya kawo cewar Imamul Husaini so uku ana shahadantar da shi.
Har hadafinsa ma an shahadatar da hadafin, bayan kuma tun kafin ya fito sai da ya gaya mutane dalla-dalla cewa fitan nan fa da zan yi ba manufata girman kai ba, ba manufata zalunci ba. To me kake nufi? Sai ce ina nufin islahi ga addinin kakana. Ko ba kai faɗa ba? Yanzu dan Allah dan Annabi kana buƙatar sai an ma ƙarin bayani? Ni ne dai abin nan, kuma na gaya maka ga abin da nake nufi, wanda kuma duk duniyan nan babu wanda ya fi ni gaskiya a lokacin. Imamul Husaini kenan, ba wanda ya fi shi gaskiya, ba wanda addini ina gurinsa. Amma har wayancan a Maka ma su ce wai sharaɗin taimakon su ma sai ya zauna a Maka, sai ya zauna a Maka sannan sai a taimaka masa, sai ya zauna a Maka sannan sai a taimaka masa. Da wannan dalili, da wannan dalili Imamul Hussein alaihi salam sai ya ce da ita, ya ukuta, ya ƴan uwata, kada shaiɗan ya tafiyar miki da haƙurinki, kar ki sake shaiɗan ya tafiyar miki da haƙurinki. Yake cewa fa inna ahlal ardi yamutuna wa Ahlus sama'i la yabquna wa kullu shay'in halikun illa wajha lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Aina abi wa jaddi alladhani huma, fa aina abi wa jaddi alladhani huma khairun minni wa li bihima uswatun hasana. Yace abinda nake so da ke kenan. A nan gurin ma an ce sun yi wani abu, tana yi wa Imamul Husaini cewa Imamul Husaini bayan ya gaya mata waɗannan, Imamul Husaini yake cewa dukkanin wanda yake doron ƙasa ki sani, ya ke ‘yar uwata, ki sani cewa duk wanda yake doron ƙasan nan to zai mutu, kowane ne shi, ko menene fa sai ya mutu. Ya ce wa ahalus sama'i la yabqun, ya ce su ma ahalin sama, duk ma halittu, in ma mala'iku ne, in ma kowaye a sama, ya ce ba za su tabbata ba. Ya ce su ma ba za su tabbata ba. Ya gaya mata wannan, ce komai halakakke ne illa ƙudurar Ubangiji, kuma shi ne mai hukunci, kuma dukkanin mu gurinsa za mu koma. Yake gaya mata wannan, ahalin sama da dukkanin mala'iku, lokacin da Allah ta'ala zai sa mala'ika Israfil ya je ya dafa Masjidil Aqsa ya yi busa, nafkatul mita, busar mutuwa. Idan ya yi busar mutuwa, duk duniyan nan ko kowa da kowa zai mutu, hatta mala'ikatul muqarrabi, har mala'iku makusanta. Idan na ce da kai mala'iku makusanta, ina nufin mala'ika Jibrilu da mala'ika Azra'ilu da mala'ika Mika'ilu da mala'ika Asara da kowa da kowa sai sun mutu. Saboda haka shi ma wanda sai ya zamana shi kansa mala'ika Asrafilin da ya buga, da ya busa, kowa da kowa ya mutu, shi ma sai Allah ya ce kai ma kwanta ka mutu. Saboda haka shi ma sai ya kwanta. Allah ya manta da mutane tsawon shekaru masu yawa. Allah da kansa zai ce limanil mulkul yau, waye zai amsa? Allah da kansa zai amsa ya ce lillahi wahidil qahhar. Idan akwai wanda zai musa ya musa. Ya ce to har mala'ikun ya gaya wa Saida Zainabul Kubra, ya gaya mata wannan, ya ce su ma ahalin sama'in ba za su tabbata ba. Sai ya ce da ita to ina babana ne wai ke duk wannan abin da kike, ina babana yake, ina kakana? Fa'aina abi wa jaddi alladhani huma khairun minni, ina babana, ina kakana, dukkaninsu fa sun fi ni fa. Ya ce kuma ni nan ina koyi da su ne, mene yake damunki? Sai ta ce Akwai abin da yake damuna. To me yasa? Ta ce lokacin da babanmu ya tafi, idan na kalle ka, na kalli ɗan uwana al-Imamul Hussein, tun lokacin da manzo Allah ya tafi, idan na kalli babana, na kalli kaka, na kalle ka, na kalli Imam, na kalli ɗan uwana al-Imamu Hassan alaihi salam, sai in ji zuciyata ta nutsu. Ta ce lokacin da Imam Ali ya bar duniyan nan yin shahada, idan irin wannan abin da ya taso min yanzu kake min wa'azin nan ya taso, to idan na kalle ka sai na kalli ɗan uwana al-Imam Hassan, sai in ji kun yi min wa'azi, sai in ji zuciyata ta yi sauƙi, sai in ji ni na yi daidai. Lokacin da ɗan uwana al-Imam Hassan ya tafi ba, sai ya zama duk duniyan nan ba ni da wani ƙurrata aini in ba kai ba. Duk sanda wancan abin ya fama ni, kai nake kallo. Idan na kalle ka sai in ji zuciyata ta kwanta. Amma yanzu idan ka tafi, wa zan kalla? Kuma duk waɗannan abubuwan da ka faɗa na sani. Yanzu wa zan kalla sai in yi wa zuciyata wa'azi bayan ka tafi? Sannan kuma wa'yancan ahlul kisa'in da ake magana gabaki ɗaya yanzu duniya ta rasa su. In dai mutum ne wanda ya ji daga manzon Allah, gashi ga Annabi Muhammadu, to yanzu babu. Saboda haka yaya za ka ce mun zuciyata ta zauna a irin wannan yanayin? Saboda haka al-Imam al-Husaini alaihi salam akwai abubuwa da dama na darasi wa'yanda ya koya mana da tarbiyya. Misali, lokacin da Imam al-Husaini alaihi salam yake cewa ba zan fara yaƙarsu ba, da kuma irin wannan wa'azin da Imam al-Husaini yake mana, yake gaya mana cewa idan gadara ka dan duniya kake yin abu, to ita wannan duniya ɗin da kake ganin ta, duk wanda ka gani a cikinta to sai ya tafi, kuma kai ma shaida ne, ka san sai ka tafi. To a kanta ne za ka sayar da lahirarka, wadda lahirar nan ba ta da ranar ƙarewa. Ita kuma duniya wasu 'yan kwanaki ne ƙididdigaggu, waɗanda idan aka ce ka ƙirge su a cikin 'yan lokuta 60 ne fa ko 70. Shekaru na al'ada a duniyan nan baka isa ka wuce shekara 120 ba, kowaye kai. Kenan yanzu idan ka kai shekara 40, to ka ce yanzu ka rantse da Allah baka isa ka ƙara shekara 81 ba. Ka tabbatar sauran ka shekara ba iya masifar son daɗewarka a duniya, shekarar ka 50. To yanzu baka isa ka ƙara shekara 71 ba. In ko kaga ka ƙara shekara 71, to sai dai wata mu'ujiza kuma, sai dai wata mu'ujiza kuma daga Ubangiji, ko kuma in ce wata karama. To kenan kai ka ma san adadin sauran kwanakin da za ka yi a duniya. To lahira kuma fa? Wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Ruɗu ne kawai, ruɗarka kawai ake. Shi yasa Imam Ali alaihi salam yake cewa kai canki kya dai ruɗu wani ba ni ba. Duniya ya ce na yi miki saki saki uku, bana buƙatar komai a cikin ki. An tambayi Imam Ali me zai ce dangane da zinare da azurfa, yake cewa duwar watsu mana. Kuma har ga Allah shi fa dutse ne a gurinsa. Kai fa yanzu ɗan gutsire kamar wannan ka samu, tsalle za ka yi ta yi. Saboda yanzu kai kana ganin ka samu duniya wacce Allah baya so, wacce Allah bai damu da ita ba. Tun da Allah ya halicci duniyan nan, idan ma baka santa ba a baka labarinta. Tun da Allah ta'ala ya halicci duniya ya gama tsara komai a cikinta, ko ya kaddara mata tana gudana ne akan illa da ma'alul. To da Allah ya aje ta inda ya aje ta, bai ƙara kallanta ba har yau. Kallo ya kalle ta, ka kusan ko agogonka ka ajiye, ka duba ka ga ina ka ajiye shi idan ka damu da shi. Allah bai taɓa kallon duniyan nan ba tun da ya ajiye ta.
Shi yasa darajar ƙimar ta bata kai darajar ƙimar fuffuken sauro ba a gurin Allah. To a ina zaka gane ma'auninka tsakanin kai da Allah? Ya kuke? Kuna ƙaunar juna ko kuma maƙiya ne? To sai ka kalli kai kuma auna san da kake wa duniya. Ai ka san dai idan mutum kana son maƙiyi, aduwi aduwika menene ma? A'a, masoyin masoyinka kuma menene ɗinka? To shi kenan, yanzu kai ga alaƙar duniya da Allah, kai kuma ya alaƙar ku take da ita? Ya alaƙar ku take da ita? Kana son ta? Idan kana son ta kenan yanzu kana son maƙiyar Allah? Yanzu kenan yayi daidai ka ce yanzu kana son Allah? To san Allah da san duniya ba sa haɗuwa a cikin zuciya guda ɗaya. Don haka kai ma za ka iya wa kanka hisabi. Da ka ji an ce ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawm alaika menene hasiba. Kuma har manzo Allah ya ce hasibu anfusakum qabla maza qabla an tuhasabu. Ku yi wa kanku hisabi kafin a yi muku. Da kanka yanzu ka zauna za ka iya cewa to bari in gani ina son Allah. Okay. Eh, haka ne. Haka iya cewa kana son Allah, za ka iya gano wanne irin son kake wa duniya. Idan ka gano son da kake wa duniya so ne na haɗari, to yanzu ka gane ba ka son Allah. Kuma ko da kana cewa kana son Allah ɗin, idan daɗi kake ji to ka sani ba daɗi kake ji ba. Haka Annabi Hizqil ya gaya wa Annabi Dawuda lokacin da ya je ya same shi yana ta munajati da Allah, ya bar duniyar gaba ɗaya ya koma ga Allah yana ibada, fatar jikinsa ta manne a jikin ƙashinsa. Annabi Dawuda yake cewa da shi, kai ne a cikin wannan halin masifar? Sai yake cewa ni ba a masifa nake ba. Ka ji amsar da ya gaya masa ko? Ni ba a masifa. Saboda bala'i fa fatarsa ma ta liƙe a jikin ƙashinsa, amma an ce kai ne a cikin wannan masifar, ya ce ni ba a cikin bala'i nake ba, kuma kai ma ba a ni'ima kake ba. Kai ɗin da kake jin cewar yanzu kai ba a cikin a daɗi kake, to kai ma ba a daɗin kake ba. Duk masifar da mutum ya tsinci kansa a cikinta, in dai wannan musifar ba a wutar jahannama aka saka ba, ba a masifa kake ba ɗan uwa. Ka kusan wuta? Hakanan duk irin ni'imar da kake ciki, ko kana tafiya ana lashe ka a duniya saboda masifar kai yanzu kai ka cinye, ka gamu da daɗin duniya, duk abin da kake so baka rasawa, to a bala'i kake idan baka shiga aljanna ba. Haihata min nadhil, haihata min nadhilla, haihata min nadhil, haihata min nadhil, haihata min nadhilla, hata min nadhil, haihata min nadhil. Ya Aliyu akbar, ya Aliyu asgar, ya Aliyu akbar, ya Aliyu asgar, ya haihata min nadhil, haihata min nadhilla, min nadhil, haihata min, haihata min nadhil, haihata min nadhilla. Alhamdulillahi rabbil alamin.
وآل محمد وعجل فرجهم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليكم مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله الآخر العهد مني لزيارتكم.
Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali bin al-Husayn wa ala awlad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn. A'azama Allahu ujurana wa ujurakum wa ujural mu'minina jami'an bi musabina bil Husayn alayhi salam. Wala ja'alahu Allahu akhir al-ahdi li ziyaratikum. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna jaddada ta'aziyarmu ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam da Imamu Ali alaihi salam da Sayyida Fatima Zahra salamullahi alaiha da dukkanin a'immatul ma'asumina alaihi salatu wassalam da dukkanin shugabannin musulman duniya. Ala ra'asihim shine wato shugaban musulman duniya na wannan zamani, Allah ta'ala ya ƙara bashi kariya a wannan tafarki, shine Sayyid Al-Mujtaba Ali Al-Khamenei dama zillahu. Muna godewa Allah subhanahu wataala da ya sake raya mu, ya nuna mana wannan rana wadda muka haɗa a wannan muhalli, wanda mukan gabatar da wannan majalisi daidai gwargwadon yanda yanayi da kuma zarafi ya bamu, domin mu yi musharaka da 'yan mu musulmi masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da iyalan gidansa na faɗin duniya, wanda a irin wannan kwanakin, musamman wayannan kwanakin na goman farko na wannan wata, akan gabatar da zama irin waɗannan domin nuna jaje da ta'aziyya ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam bisa wannan musiba da ta faru a shekara ta 61 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wadda wa'ansu maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah, maƙiya musulunci suka haɗu a filin Karbala, suka ritsa da wato iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ƙarƙashin shugabancin Imam Husaini alaihi salam, suka kashe su gaba ɗayansu, suka kuma wato ainihin ribace matansu. To muna wato jaddada goyon bayanmu ga manzon Allah da bara'anmu ga waɗanda wato suka aikata wannan ta'annuti. Babu shakka al'amari na Ashura wani abu ne wanda tarihi ba zai taɓa mantawa da shi ba. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana zaune, sai ga Imam Husaini alaihi salam ya fuskanto, ya to inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake. Sai ya kama Imam Husaini ya zaunar da shi a inda yake, ya ce: "Ala, ku saurara. Inna liqatalil Husaini alaihi salam hararatun fi qulubil mu'minina la tabrudu abadan." Yake cewa haƙiƙa a cikin kisan Imam Husaini alaihi salam akwai wani zafi da ƙuna a cikin zukatan muminai, wanda wannan zafin la tabrudu abadan, har abada ba zai taɓa sanyi ba, ba zai taɓa hucewa ya zama sanyi ba. Kuma mu shaida ne akan cewa duk lokacin da al'amari, wato watan Muharram ya kewayo, to sai kaga dukkanin masoyan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wato ya zuciyarsa ta motsa. To wannan harara ɗin ta motsa ke, saboda wannan alƙawarin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi cewa wannan zafin da yake wato haɓaka, yake zaɓaɓɓaka a cikin zukatan muminai, to ba zai taɓa hucewa ba, zai taɓa zama sanyi ba. Shi yasa ma kake ganin cewa duk lokacin da irin wannan abin ya zo, wato al'amarin Muharram ya kewayo, to dukkanin masoya gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam za ka ga cewa gaba ɗaya sukan shiga cikin irin wani yanayi ne na wato firgici da damuwa da juyayi. Shi yasa waɗanda ba su ɗanɗani zauƙi da kuma zaƙi da ɗanɗanon soyayyar gidan manzon Allah a madararta ba, to za ga suna ganin kamar kai da kake samun kanka a cikin irin wannan yanayi, to kamar ma da wace hujja kake yin haka? Saboda suna kafa hujja akan cewa wani al'amari ne wanda ya riga ya gabata sama da shekara 1000. An fahimta? Shi yasa wani daga cikin shugabanni a wannan zamanin an taɓa wato ainihin ankarar da shi ko wajahar da shi akan cewa ya amfani da ƙarfin ikonsa akan cewa ya hana 'yan uwa 'yan Shi'a yin tarurruka na abin da ya shafi juyayi da kuma ta'aziyya na irin abin da ya shafi ko dai zaman irin wannan juyayi da ta'aziyya na Ashura ko kuma tattaki. To shi da kansa yake cewa, to kai idan baka da hankali sai ka je ka tunkare su.
Saboda mutanen da abin da ya faru shekara sama da 1000 ba su manta ba, suna taruwa domin tuna wannan abin. Kai yanzu ka je ka ce za ka hana su akan wani abin, ai kai ka fi kowa hauka. Saboda haka wannan abin alƙawarin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa ba zai taɓa wucewa a cikin zukatan mu'minai ba. Shi yasa kamar yadda karatu ya gabata a yau cewa daman maudu'in yau shine zuwan Imamu Husaini Karbala da haƙurinsa da kuma tahammulinsa ga hukuncin Allah a kansa da kuma wato darussan da suke ciki. To babu shakka a cikin karatun da aka yi mana a yanzu, to an tuno mana tun ma kafin a zo kan shi Imamu Husaini alaihi salam, tun daga kan Annabi Ibrahim alaihi da Annabi Ismail alaihi salam, mun ga irin yadda Allah subhanahu wataala ya jarrabe su da jarrabawa da kuma irin yadda suka yi haƙuri wajen cinye wannan jarrabawa ɗin, har ma ta kai ga cewa shi ainihin Annabi Ismail wanda aka umarci Annabi Ibrahim mahaifinsa ya yanka shi, to ai shi ba shi ake nufi ba daman aslan, domin wannan fansar tasa da aka yi kamar yadda Alkur'ani ya zo cewa fadainahu bizibhin azim, ba wannan ragon shine fansar tasa ba, a'a, al'amarin Imamu daman kuma Allah subhanahu ta'ala yana yin abinsa da hikima ne. Duk kuma wanda yake yin tadabburi a cikin al'amuran Alkur'ani to zai fahimci hakan. Allah subhanahu ta'ala zai yi magana a wani guri da wata siga kuma ba wannan sigar yake nufi ba. To babu shakka abin da ya kamata duk wanda yake zuwa wato majalisi na Ashura irin wannan, to abin da ya kamace shi shine ya tsaya ya saurari dukkanin darussan da ake karantawa a wannan majalisin, musamman abin da ya shafi a wannan ranar da ake tattaunawa. To sai kuma ya yi ƙoƙari wajen ganin cewa waɗanne irin darussa zai iya cira daga cikin wato karatun da aka yi na wannan ranar. Idan mun duba za mu ga cewa Imam Hussein alaihi salam ya fanshi addinin Musulunci ne baki ɗaya da rayuwarsa da ta iyalansa, mata da maza da ƙananan yara da sahabbansa. To kai wace irin gudunmawa ko kuma wace irin sadaukarwa kai wa addinin Allah subhanahu wata'ala, ko kuma a rayuwarka ma me ka haƙura da shi domin ganin cewa ka kuɓuta, ka je ka riski Allah lami lafiya? Kai ɗin da ba za ka iya cinye jarrabawar ka ɗan ga wani abu wanda ba naka ba ka kau da kai a kansa. To saboda yana da gayar muhimmanci ya zama dukkanin abubuwan da ake karanta mana irin wannan zaman maki ɗin, to ya zama mun yi ƙoƙari wajen ganin cewa mun tankwara zuciyarmu, mun tankwara zuciyarmu wajen ganin cewa mun bi darasin da yake cikin karatun da aka yi mana a wannan rana ɗin. Saboda haka muna fata Allah ta'ala ya raya mu, ya nuna mana zama na gaba, mu amfana da darussan da za mu ji, musamman ma da yake yau a 9 ga wata ne, wanda kamar yadda babban abin baƙin ciki da tausayi shine Banu Umayya sun ƙirƙiri abubuwa na ƙarya, sun cusa su a cikin addinin Musulunci domin shammati ga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da iyalan gidansa. Wato daga cikin abubuwan da aka ƙirƙira shine wai yau 9 ga wata ana yin wani azumi na Tasu'a wanda yake ƙarya ne, an fahimta. Sannan gobe ma ana yin wani azumi sunansa Ashura, shi ma ƙarya ne, an fahimta. Saboda haka yana da kyau ya kasance mutum ya tsaya ya karɓi addininsa da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To yau 9 ga wata zai zama kenan daren 10 ga wata, akwai ayyuka muhimmai kama daga salloli da addu'o'i da kuma abubuwan da ya shafi zikiri na Allah subhanahu ta'ala domin nuna juyayi da baƙin ciki ga abin da ya faru a wayewar garin gobe kenan ranar 10 ga wata. Kamar yadda yake shi ma a wunin goben akwai waɗansu ayyuka wanda ake so dukkanin muminai masoya manzon Allah, masoya gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam su shagaltu da abin da za su iya na daga waɗannan ayyuka ɗin. To na sani dare ya riga ya yi, kuma gashi mutane sun gaji, na ji an fara surutu. To ko babu komai dai bara mu ɗan ankarar da junanmu ga waɗansu daga cikin ayyukan da suka lazimci wannan dare ɗin na yau da kuma a wunin gobe ɗin. Daga cikin abubuwan da suke da muhimmanci a cikin wannan dare ɗin akwai wata sallah ma'abociyar raka'a 100 wadda ake karanta Fatiha ɗaya da ƙul huwallahu ƙafa uku kowace raka'a. To amma idan mutum ba zai iya yin wannan ba, akwai wa'ansu sallolin Waɗanda alal aƙalla misali su masu sauƙi ne wanda mutum zai iya yi idan Allah subhanahu ta'ala ya ba shi iko. Alal misali, akwai sallah mai raka'a huɗu, kowace raka'a ana karanta Fatiha ɗaya da Ayatul Kursiyu ɗaya da Fatiha da Ayatul Kursiyu da Falaki da Nasi kafa 10 kowace raka'a. Sannan idan an yi sallama za a karanta Qul Huwallahu kafa 100. Wannan kenan. Sannan kuma akwai sallah mai raka'a huɗu, kowace raka'a ana karanta Fatiha ɗaya da kuma Qul Huwallahu kafa 50, wadda ta yi daidai da irin sallar Amirul Mu'minin alaihi salam. Saboda alal aƙalla wa'annan su ne sallolin da suka keɓantu da wannan dare ɗin, wadda alal aƙalla ko mutum bai yi su gaba ɗaya ba, ya ɗauki ɗaya ya yi domin nuna goyon bayansa da kuma wato juyayinsa ga abin da ya faru a safiyar gobe. Sannan sai kuma abin da ya keɓanci yinin gobe shine ranar Ashura ɗin, wadda kamar yadda muka sani rana ce ta bala'i da musiba da juyayi ga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da shi'arsu. Rana ce wacce ya zama an shahadantar da Imam Husaini alaihi salam da wanda suke tare da shi a wannan wuni ɗin. Saboda haka su gidan Banu Umayya suka ƙirƙiri waɗansu abubuwa wanda suke so su sharaka sauran al'ummar musulmi na duniya a cikin wannan wato ta'addancin nasu, ya zama sun samu abokan tafiya zuwa ga fushin Allah. To sai ya zama Allah cikin ikonsa ya haskaka hasken gidan manzon Allah, ya zama ana fito da mutane haƙiƙanin abin da wato ya faru a wannan ranar. Ba rana ce ta farin ciki ba, rana ce ta baƙin ciki, wadda daga cikin abin da ya kamata mutane su lazamci wannan ranar shine kamewa daga sa'ayi akan neman duniya a goben. Saboda idan mutum ya shagaltu da neman duniya da kuma neman abinci, to daga cikin munin abin da zai faru shine wato Allah ba zai albarkaci abin da ya samu ba a wannan rana ɗin. Kaga kuwa ko babu komai abu ne mai sauƙi ya kasance mutum dan goyon bayan gidan manzo Allah ya haƙura wato da abin da ya shafi neman duniyarsa ta wannan wuni ɗin. Sannan yana daga cikin tarbiyyar gobe shine kamun baki ba da niyyar azumi ba. Wato ya zama mutum ya kame bakinsa tun daga wayewar gari har zuwa bayan la'asar, ba da niyyar azumi ba, a'a, kamun baki ne kawai. Amma idan bayan la'asar ta yi, to sai ya kaman iftar, wato ya ci abinci, amma ba abincin mai daɗi ba, ba abincin laziza ba, mai ɗanɗano ba. Ya ji daga cikin abincin ahlul masa'ib, wato ahlul musiba, shine kamar busasshiyar gurasa ko dai wani abu makamancin irin wannan wanda ba mai daɗi ba. Wannan koyarwa ce ta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da kuma saba wato al'ada da kuma wato sunnar Banu Umayya, wadda su suka kawo waɗansu abubuwa na cewa rana ma ranar cika ciki ce. Wai duk mutumin da bai cika cikinsa da abinci ya more ba a wannan ranar, Allah zai cika masa cikinsa da ita da wuta a ranar gobe alkiyama. Saboda haka fatan mu Allah ya tsine waɗanda suka yi musharaka a cikin dukkanin wannan ayyuka tun daga wancan zamanin har zuwa yanzu, da wanda suke goyon bayan su. Sannan kuma muna fatan Allah subhanahu wataala ya ƙara haskaka wannan haske a duniyar al'ummar musulmi, al'ummar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, magoya bayan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma zan yi amfani da wannan dama in sanar da 'yan uwa cewa abin da aka saba gudanarwa a ƙarshen harkar musulunci ta jagoran Said Ibrahim Zakzaki, to ba gobe ne za a yi wannan muzahara ɗin ba. Za a gabatar da wannan muzahara ɗin ne ranar Juma'a. Sa kaga gobe mutum zai zauna ya ayyukansa na goben, sannan kuma a fito wannan muhalli ɗin da wuri. Sannan kamar yanda na saba kira tun da farko wannan zama akan cewa babu shakka abubuwan da muke ji ko kuma za mu ji a cikin zamamakin da za mu gabata a wannan muhalli, abubuwa ne waɗanda ba masu daɗi ba, abubuwa ne masu sosa zuciya. Saboda haka yana da muhimmanci ya kasance mun rarrashi zuciyarmu, alal aƙalla mu ɗauki abin da za mu iya ɗauka domin ya kasance mun amfana da abubuwan da za mu ji. Ya zama mun haƙurƙurtar da zuciyarmu ta yadda zai zama mun yi zaman mun gama shi cikin nutsuwa ba tare da an sami abin da aka saba samu a shekarun da suka gabata ba. Fatan mu muna gode Allah subhanahu wataala bisa ni'imarsa gare mu da ya zaɓe mu, ya sanya mu daga cikin waɗanda wato suke wato raya ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suke baƙin ciki da baƙin cikin sa, sannan kuma muke farin ciki da farin cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Muna yi wa ɗan uwa Malam Muhammad Sani, wanda idan a Abuja yake ana ce masa Malam Muhammad Sani Dawaki, amma mu anan muna ce masa Malam Sani Abuja, tunda a Dawaki ke yanzu. Saboda kamar ne masa fatan Allah ta'ala ya ƙara inganta lafiyarsa da ta zuriyarsa. Sannan dukkanin 'yan uwanmu, musamman marasa lafiya da muke da su a asibitoci daban-daban a cikin gari, duk da cewa muna samun wato labarai masu ƙarfafa gwiwa akan cewa jikinsu yana samun ingancin lafiya, muna ƙara fatan Allah ta'ala ya ba su lafiya. Sannan akwai ɗan uwa wanda aka fi sani da Malam Malam, wanda ɗan uwa ne jajirtacce, wanda yakan sadaukar da dukiyarsa mai tarin yawa wajen ganin cewa ya faranta a cikin dukkanin abin da ya shafi al'amarin raya munasabar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda a yanzu muna tare da shi a wannan muhalli. Muna masa fatan alkhairi da fatan Allah ta'ala ya ƙara yaukaka arzikinsa da kuma ƙara haɗa mu a cikin soyayyar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan dukkanin 'yan uwa da suka zo daga nesa, musamman akwai 'yan uwa, wato kamar misali in ce da'ira guda daga Daka Tsalle, Busaye, Durawa. Sannan akwai 'yan uwa na Tudun Malam Madi da Nasarawa Suleimanu da Kore da dukkanin dai gewayen da suke kewaye da mu. Kamar yadda suka zo lafiya, Allah ta'ala ya mai da su gidansu lafiya. Allah ya sanya mu a cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da iyalan gidansa don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Su kuma 'yan uwa su Abdullahi Ammi da su Faruku da dukkanin tawagarsa da suka yi tsayin daka wajen ganin cewa dukkanin yadda za a tsara wannan muhalli ya zama wannan zama ya kawwanu, Allah ta'ala ya ƙara musu lafiya da ƙwarin gwiwa don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da wannan ke cewa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin.